Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Bisa al'ada mukan ɗauko al'amura waɗanda suka shafi ma'aurata, inda muke tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano, kuma tsohuwar kwamandan mataimakiyar kwamandan Hisba ta nan jihar Kano. Kamar yadda kuka sani, ɓangare na al'amari na zamantakewar ma'aurata abu ne da yake da faɗi, amma za mu ce mun koma baya ko kuma a ce mun ɗauki wata gaɓa wadda za ta yi daidai da yanayi na al'umma, musamman abin da yake da muhimmanci. Wato za mu ɗauki gaɓa ne na tarbiyya, tunda daga tarbiyyan ne ake iya gina mace ta gari, sannan kuma a gina shi miji na gari. A doctor, a madadin wannan gida da kuma masu kallon mu, muna taya ki murnar samun wannan kujera da fatan Allah ya sa a gama lafiya. Don haka sai ki sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba cewa za ka yi kana taya ni murna ba, cewa za ka yi kana taya ni jaje.
Eh, Jaje.
Ka nemi addu'a kuma Allah ya sa yadda muka hau lafiya mu gama lafiya.
To amin.
Allah sa ran da za mu sauka ranar ne ranar murna ta.
To amin.
Wannan ita ce addu'a.
To amin, a samu kuma muƙamin da ya fi haka ba.
Na gode. To wannan na Allah ne kuma in ya ga za mu iya sai ya ba mu insha Allah.
Eh. Na'am. To a doctor, ga mataki da muke a yanzu, misali za ki ga yanayi na tarbiyya ana ta dai samun matsaloli na mutuwar aure, matsaloli na wato rigingimu, a samu ma wani lokacin ki ga an kai ga rabuwa, an yi saki kenan da dai ba a fata ko kuma ba a son a faɗa ma. Dukansu tushe ne wanda ya dace a ce wato an gina shi tun asali, tun usuli, tun fil azal, wato ta hanyar tarbiyya. Ta yaya mutum zai ba da tarbiyya a dunƙule a matsayinsa, a matsayinta na uwa ko kuma a matsayinsa na uba? Menene a haƙƙo a kan uwa, menene a haƙƙo a kan uba?
To
A dunƙule dai da farko ma mece ce tarbiyya?
To Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A tarbiyya a musulunci ita ce a koyar da ɗan adam idan an haife shi tun daga yarintarsa zuwa girmansa yadda zai samu sa'adatu daraini, wato nutsuwa a gida biyu, duniya da lahira.
Na'am.
Ita ce tarbiyya.
Na'am.
A tafiyar da ɗan adam ya zamanto zai tafi salin alin, ya zauna da mutane lafiya, zai zauna da Allah lafiya ta wajen mu'amalar da ibada.
Na'am.
Wannan ita ce tarbiyya. Duk abin da za ka yi ya zama ka tsallake shiga haƙƙin Allah da na al'ummar da kake zaune da ƙasarka.
Na'am.
Ko don kowanne yana da haƙƙi a kanka, kai har ta haƙƙin kanka duk tarbiyya ne.
Na'am, wato mutum yana da haƙƙi a kansa.
Saboda inna li badanika alaika haqq, hatta jikinka yana da haƙƙi a kanka kuma yana cikin tarbiyya. To duk wannan abubuwan in ka haɗe su, su suka ba da tarbiyya sahiha.
Na'am. Na'am.
Shine a taƙaice wato ma'anar tarbiyya.
Na'am. To, idan mutum zai ba da tarbiyya ko kuma a matsayin mutum wanda ya kasance wanda zai ba da tarbiyya, ta ya ake ba da tarbiyya ko kuma ta ina za a fara wajen bayar da tarbiyya? Shin sai mutum an haife shi ya girma sannan za a fara ba shi tarbiyya? A'a sai ya yi wayo, a'a sai ya mallaki hankalin kansa, ko kuma a'a sai waɗansu sharuɗa na addini sun hau kansa?
Na, ai ita tarbiyya tun kafin ka auri mahaifiyar yaro, ita ma kuma tun kafin ta auri mahaifin yaro za ku dasa tarbiyya.
Na'am.
Shi yasa Annabi tun kafin a yi aure.
Tun kafin a yi auren ma kenan.
Saboda shi a Rasul sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Abinda duk kaga ya tsara shi to yana da tushe. Asali cewa yayi Idan kana so lamarinka ya daidai, ka rayu a duniya daidai, ka samu 'ya'yan su taho mutanen kirki tun talatai ne, to nemi namiji na gari aka ce wa mace.
Na'am. Na'am.
Mace ma kuma aka ce nemi namiji na gari, aka ce wa namiji kai.
Eh.
Ita ko mace aka ce nemi wato namiji na gari.
Miji nagari. Mm.
Yauwa, wanda duk dama mun sha kawo hadisai akan wannan, ba sai mun maimaito ba.
Eh. Na'am.
To kaga shine tushe na farko na tarbiyyar 'ya'ya.
Mm. Na'am.
Saboda akwai magana da ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, takhayyaru li nutfikum fa innal irqa dassas. Ku nemi inda za ku zuba maniyyinku saboda ita jijiya watsuwa take yi.
Mm.
Wato ka nemi halin mutum, yadda mutum yake haka za ka ga ɗansa ya zo, in ba wata sa'a aka yi mai girma ba.
Na'am.
Idan mutum yana da taɓin hankali za ka ga yawanci an yo gado. Idan mutum yana da kai hatta sata, mai yawan sata za ka ga wani yayo gado.
Na'am.
Haka kuma mai yawan surutu mai yawa za ka ga wani yayo gado daga yara. Haka dai duk abin da uba yake ko uwa, to sai an samu yanayin wato.
Mm. Za a iya samun watan.
To kai ko a rayuwa idan kana so tarbiyya ta yi kyau, to ai sai ka duba ka ga wane gida za ka, wacce mace za ka aura, a'a wane namiji za ki aura, wanda za ku iya samun salama na wanda za ku haifo.
Mm.
In dai ba wata ƙudura ta Ubangiji wanda ƙaddara tana iya sawa wasu abubuwa su faru.
Mm. Eh, ko jarabta.
To don haka tun farko ake neman wa wato ɗa bigire ko ‘ya wadda za a haifa bigire ta wajen haɗuwar auren ma tukunna.
Na'am. Mm. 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 Wato
Sannan kuma idan an yi auren akwai ƙa'idoji kafin ma a yi auren kai.
na'am. Na'am.
Akwai ƙa'ida wadda za ka gina ta in kana so auren ya tafi kamar yadda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama yake so, shine yin auren ta hanyar halal.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ga inda gizo yake saƙa.
Mm.
Yaki halal yaki haram ta mutanen zamanin yanzu da take jan musibu da yawa, ka rasa gane ta inda musiban nan take zuwa.
Mm. Na'am.
Mutum baya gudun haram, mutum baya gudun ya cuci wani, mutum baya gashi nan dai aure fa za ka yi, amma wai ka tafi ka je ka ci bashin lefe, ka tafi har a gama hayayyafa baka biya ba, kuma ma har ma wani ya kai ka ƙara, mu an kawo mana ka dinga ci aje ka duk Allah ya san da za ka kai. To ji fa wani gini da kai, tun tufar da uwar yaron za ta sa haram ce, wani ma sata zai yi, wani gashi nan dai.
To. Mm. Na'am. Na'am.
To ina ka gina abin arziki?
Mm. Mm.
To dole sai ka ci halal, ka gina abinka da halal daidai gwargwado, a nan za ka gane alherai masu yawa a cikin tarbiyyar 'ya'yanka.
Mm. Mm. Wato rashin jin daɗin auren ma wato mutane ne suka jawo kansu tun da farko misali.
Wallahi tallahi duk mu muka jaza wa kanmu. Amma in dai za a duba Allah, mutum ya yi abinsa daidai yadda zai iya shi, daidai ta halaliyarsa, to za ku ga yadda ku 'ya'ya za su tashi cikin rahamar Ubangiji.
Mm.
Saboda shi Allah ba zalim, laysa bi zallamin lil abid.
Mm.
Kuma ya faɗa ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu.
Mm.
To tunda ya ce mana haka, to dole mu kiyaye, dan shi ba abokin wasan mu ba ne, kuma ba abun wasa ba ne. Kuma idan har ka taɓa haƙƙin wani, to Ubangiji zai ma sakamako ta inda baka zato.
Na'am.
Ta gurin 'ya'yan nan sai ka ga wani sakamako ya ɓullo.
Na'am.
Kar ku manta, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa tare wanda ya aika daga cikin sahabbai zuwa wani gari a Yaman.
Mm.
Har zai tafi ya kira shi, Mu'az ne ina jin bin Jabal.
Na'am. Mm.
Ya kira shi radiyallahu an, ya kira shi yake ce da shi, ya Mu'az, ittaqi da'watal mazlum.
Mm.
Bayan duk ya gama mai magana, ya ce kar ka je gurin karɓar zakka ko ka zazzaɓi masu kyau daga cikin abubuwansu, kar ka yi zalunci.
Na'am.
Misali ne, ya ce ka kiyayi addu'ar wanda ka zalunta.
Na'am.
Kai ba ma sai ya yi addu'ar ba, amma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka kiyaye addu'ar wanda ka zalunta, saboda me?
Zai ji wani abu a zuciyarsa.
Babu hijabi tsakanin wannan wanda aka yi zalunci da Allah gurin cewa ni dai wallahi wannan abin da aka yi ban ji daɗi ba, hijabi nan da nan Allah yake ba da sakamako ta kuma inda baka zato.
Mm. Na'am.
To idan mutum mai tsoron Allah ne, nutsatse ne, mai sanin yana tsoron Allah, yana tawassuli Allah ya bashi zuriya ta gari, to ya guji cin zalun wani, kuma ya guji cin haramiya, bare har ya gina aurensa da haramiya.
Mm. Na'am. Na'am.
Kamar yadda yanzu da yawa abubuwa suke tafiya wanda babu tsari, kuma daga baya kaga abun ba inda ya je.
Mm.
Kuma wallahi inda za ka yi karatu mai girma, za ka ga yawancin mutanen masu samun kuɗi a balash ɗin nan, kuɗi na banza har da a je a kikkirɓa aure, sai ka ga nan da nan auren ba inda yake zuwa.
Mm. Mm.
Kuma in 'ya'yan ne ma ka gansu dai gashi nan dai an zo duk a wani firgice da sauransu.
Na'am.
To wannan shine gini na farko. Ku yanzu matasa, ku yi ƙoƙari ɗan aikin nan da kuke yi, ku tabbatar da cewa aurenku da za ku yi aure ne na fi sabilillah, kuma niyyar cewa kada ka yi zina, da niyyar kuma ka tara al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na gari, da niyyar kuma idan ka yi wannan abin Allah ne zai baka lada.
Mm. Mm.
To abin da ake so tun wuri ka fara tunanin, to tun da lada nake nema kuma alheri nake nema kuma ƴaƴaye na gari nake so, to auren nan ma in tsaya ɗan abin da nake nema na halaliyata da shi zan gina aure na don in kauce da samun wata matsala.
Mm. Mm. Na'am. Mm. A gaba.
Ala ayi halin dai gaskiya yadda ake wakaci ka tashi da haramiya da yawa, shi ma yana taɓa wato lamarin tarbiyyar 'ya'ya.
Mm. Na'am.
Duk kuma inda za ka yi ka rasa yaya aka shaiɗanin iyo kwana ya zo, duk kana ƙoƙari ƙoƙarin ya ci tura.
Mm. Na'am.
Wannan shi ne.
To, bayan mutum ya samar da misali kaya ko kuma ya gina aurensa, an yi shi duk daga hanyar halak, sannan ya sami gida na gari.
Mm.
Tunda duk mun yi magana kamar yadda kike faɗa, idan mace za ta nemi miji, ta nemi miji na gari, idan namiji zai nemi mata, ya nema wa 'ya'yansa uwa ta gari.
Mm. Mm.
Zai kasance waɗansu idan suka tashi ba da tarbiyyarsu ko kuma waɗansu suna yin wato auren ne ma ba tare da sun san idan suka haifi 'ya'ya ta yaya za su kula da su ba.
Mm. Mm.
Tunda kawai auren yi ake yi kawai ana auren ba tare da yawwa yi ake yi ba tare da an san yaya zan kula da ɗa ba.
Da yawa. Da yawa 60%. Mm. Mm.
Wani ma ba lallai ya iya sanin akwai haƙƙi a kansa ya kula da haƙƙin kansa ba balle ya kai ga kula da ta yadda zai ba ɗansa.
Haƙƙin ɗansa. Ai abin da ake ciki da yawa kenan.
Na'am. To, misali lokacin da mutum ya kasance sai ya haifi ɗa ya girma sannan zai fara ba shi tarbiyya.
Mm.
Na san dai kamar yadda kuke faɗa akwai hanyoyi da za a bi tun lokacin da mutum wato yake ya nemi auren da lokacin da misali ko matar za ta samu ciki ko kuma lokacin da zai sadu da matarsa, akwai hanyoyi da dama waɗanda za su kare shi.
Mm. Mm. Akwai, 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 akwai.
To misali tun daga nan wannan ma yana daga cikin tarbiyya kuma ta ina zai tsara.
Yana cikin tarbiyya. Na ɗaya yana cikin tarbiyya.
Na'am. Mm.
Ita kanta saduwa tana da hukunce-hukuncenta. Akwai ladubba na ita kanta kwanciya da sauransu, kuma wanda duk suna haɗuwa su ba da abin da kake zato ɗin na cewa an samu 'ya'yaye masu tarbiyya.
Mm. Na'am. Mm. Eh.
Na farko dai niyyar nan ta gari kamar da na yi a baya.
Mm. Mm.
Na biyu, tabbatar da cewa a gurin saduwar ba a saɓa wa Allah ba kafin ma a je ga addu'ar.
Na'am.
Na uku, addu'ar.
Mm. To ta ina ta
Kafin wani abu ya faru tsakanin miji da mata, ya kamata kowacce ta yi addu'a, kowanne daga cikinsu. Miji ya ce Allahumma jannibna shaitan wa janniba shaitana ma razaqtana.
ya yi addu'a. Mm. Mm.
Ita ma mata ta ce, duk biyun shi yasa ake so kowa ya ilimi.
Mm. Na'am.
Yadda in Allah ya yarda, kamar yadda Rasul sallallahu alaihi wasallam ya mana alƙawarin cewa in dai har ana ambaton wannan before saduwa, in Allah ya kaddara wani rabo a tsakani, to lan yadurruhu shaitan, shaitan ba zai cutar da wannan ɗan ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Kar ka ga wai ka haihu ɗa yana ta rashin ji, ko ya ce ni kuma na yi addu'a, ba haka ba a nan ta tsaya ba, abun yana gaba, ka shirya za ka gani ta inda ba zai taɓu ba.
Na'am. Na'am.
Saboda mutanen su suna ɗaukar rashin jin yara kamar wata fitina ce gagaruma.
Eh, kamar eh,
Shi dama yaro yana ɗan rashin jinsa, to ka bar shi ya rashin jinsa na ƙanƙanta, ya kama wannan ya yi ɓari can, lafiya ce.
haka aka mm. Na'am. Eh.
Amma Hausawan mu unfortunately, ko kuma sorry to say, za ka ga suna cewa yaro baya ji, kai wannan fitinan ne, to da ke za ki mai shi fitinan ne.
Mm. Mm. Eh, daga kalma tunda wato kalmar da za a ringa yi ko mm.
Shi daga kalma, shi ba fitinan ne ba ne. Haka Allah ya kaddara masa, haka ya yi ya halicce shi. Dole sai ya yi wannan wasan, dole daga haka ma zai biniyarsa za ta ginu da sauransu.
Na'am. Mm.
To shi ne don mutanenmu da yawa suna ganin cewa kamar wannan fitintunin shi kamar rashin ji ne, ba haka ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan addu'a sai gaba can za ka gano ta, yaron zai ɗan gama rashin jinsa ya hau kan matakinsa na ɗan kwikwiyo, ya tafi matakin ɗan biri, ya tafi matakin jaki, ya gama ya haye kuma a fara hankali.
Mm. Eh. Mm. Mm. Na'am.
Yawwa.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo, inda muke tattaunawa da Dr. Zahra Muhammad Umar, a kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano, kuma muna tattaunawa ne akan al'amari da ya shafi tarbiyya. Bari mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo sai shirin ya ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin ana yi da kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je sashen mu na talla, wato a doctor tana bayani akan yanayin da mutum zai kula da tarbiyya, musamman lokacin da ya kasance bayan an yi aure, tun bayan ya gina ta kafin a yi aure, bayan an yi aure. Idan na dawo gare ki a doctor, kin yi magana akan cewar idan mutum ya je saduwa ya sadu da ita ta halak. Misali, ta yaya mutum zai sadu da matarsa ta halak bayan ya yi aure? Mutum zai ce ai ta zama halaliyarsa, ko me zai ma ya halatta?
To gaskiya ba haka ba ne.
Na'am.
Komai yana da matakai, kamar yadda na ce ma a ladubba kwanciyar ma Akwai hukunce-hukunce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa Annabi ya jaddada mana, malamai suka daɗa mana filla-filla.
Mm. Na'am. Mm.
Da farko dai kaga Allah ya haramta ka sadu da mace lokacin da take haila, na ɗaya kenan.
Na'am. Mm.
Sannan kuma ya haramta na biyu, ya haramta ka sadu da ita ta dubura, haramun ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Duk matar da ta ga za a yi mata haka, to gara ta kai wa mahukunta, in bai daina ba gara a raba auren, saboda haramci ne mai girma saduwa ta dubura.
Mm. Na'am. Kuma wanda zai iya lalata a zuri'a.
Sannan kuma ya lalata zuriya, ya janyo ciwo ɗungume ya lalata wannan saduwa ta dubura ma in ba a yi sa'a ba ana harkoki biyu biyu za ka iya haifan mahaukaci tuburan.
Mm. Da masifu ma duk. Mm.
Ga kuma cututtuka. Sannan saduwa ta da haila shi ma zai iya janyo musibar da ba a zato, cututtuka daban-daban, infections iri-iri za ka iya ɗauka.
Mm. Na'am.
Kai duk ma tura gara ma ciwon ya same ka akan rashin kunyar da kai wa Allah da ya halicce ka.
Tunda ya haramta kai kuma ka je kai.
Tunda ya haramta, don me kuma za ka yi?
Mm.
To ka tsallaka haddi, bai dace ba.
Na'am.
Ɗaya biyu kenan ko?
Mm.
Ramadan da rana ka sadu da matarka haramun ne.
Na'am. Mm.
Ai akwai hukunce-hukunce daban-daban daban, kuma kowane hukunci za ka ga yana da wannan ɗinsa. Dan duk namijin da ya sadu da matarsa da rana da Ramadan da gangan zai yi wato ɗayan abu uku: ko ya ‘yantar da baiwa in bai samu kuɗin ‘yantar da baiwa ba, ya yi azumi 60 mutatabi'aini in bai samu yin azumi 60, ya ‘yantar da baiwa, ko yin azumi 60, ko ciyar da miskinai 60.
Na'am. Mm. Na'am.
Duk wannan ne daki-daki, amma ba a yadda ma ya zo kana da kuɗi ka ce wai bari kawai bari in karya azumi na in ciyar da 60, to Allah bai yadda ba, Allah ba zai karɓa ba, saboda cewa ya yi kai ka ‘yantar da baiwa.
Mm. In ya je ya ciyar ma sai ya ƙi karɓa. Na'am. Mm.
Idan babu halin ‘yantar da baiwa, ai yayi bayani, fa in lam yastati ko kuma fa in lam yajid, in ba a samu halin ‘yantar da baiwa ba a ciyar da, a yi azumi 60 wata tabi'ai ne, in ba a samu damar yin wannan ba a ciyar da miskinai 60.
Na'am. Na'am.
To kaga duk da akwai mataki, shi fa Allah kar ka yi haramun ne.
Ana dai nuna maka dai kar ka yi. Na'am.
To kaga wa'annan abubuwa uku ginshiƙai.
Na'am. Na'am. To menene alaƙar waɗannan da tarbiyya misali?
Shi na gaya maka shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato idan har ka ce za ka keta haddinsa, to ba za ka same shi shi kuma yadda kake so ba.
Eh. Mm. Yadda kake so ba.
Ai a nan hatsarin yake.
Mm.
Za ka ce kai bari ka yi wa Allah yadda kake so, to a kai kanka dan ma rashin kunya yawwa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a taƙaice ma kenan.
Kuma kai ka ce za ka samu yadda kake ko ma mutum ne ai kai. Na'am. To mama, a gurguje saboda lokaci, ban san shawarar da za ki ba wa wato al'umma musamman akan wannan muhimman abubuwa da muka tattauna a wannan shiri mai albarka ba.
To shawarar da zan ba dai mata su kula, maza ma su kula cewa wannan saduwa ta dubura haramun ne, aiki ne na 'yan ludu, ba kuma ba matarka ba ko aure.
Mm. Na'am.
Allah na tuba, aure dai ɗaya ne, duk irin kowane irin aure ka yi, misali duk girman aurenka, don ma aure ba wanda ya fi wani girma, duk irinsu ɗaya dai an ce an ɗaura, to haramun ne ka sadu da matar ta dubura.
Mm. Eh. Na'am. Mm.
Sannan haramun ne ka sadu da matarka tana haila.
Na'am.
Ita ma kuma matar, tunda Allah ne ya hana, haramun ne ta yadda ai hakan, saboda baki ɗaya da ita da shi duk gaba ɗaya Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala zai iya kama su akan wato keta haddi da suka yi.
Na'am. Mm. Mm.
Ba wai kawai ki tsaya haka ma. Kuma haramun ne mace ta yadda da saduwar mijinta da azumi da rana.
Na'am.
Da yawa in hakan ta zo sai ka ga suna cewa to ai dole ya mu malama, ai kin ga to ya za ka yi mijinka ne. To ba haka ba ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi.
Fi ma'asiyatil khaliq. Mm.
In dai har Allah ya ce haramun ne abu, to babu wani zancen wai miji zai saka kuma wannan kuma an keta haddin Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ne yasa fa ake so namiji ya ilimi, mace ta yi ilimi, yawwa, kar a zama yana cikin tarbiyya.
Mace ma ta ilimi. Duk yana cikin tarbiyya ai.
Ita ce shine ahammu shay, shine ahammu shay, shine muhimmin abu a ilimin.
Kuma ilimin ma tun daga gida. To mama, a wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa abin da muke faɗa ana ji.
To amin. A masu kallon mu duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin ita da muka gabatar da ita a Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishinar harkokin mata na jihar Kano, sai wanda ya kula da hoto Wato Ayman Haisan Buhari, sunana Abubakar Multa Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.